A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Amma ba'd, 'yan uwa masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Watan azumi wani wata ne na rahama, wani wata ne na falala, wani wata ne na gafarar zunubai, wani wata ne da Allah subhanahu wa ta'ala saboda liɗufinsa da bayi yake sabunta shi sau ɗaya a shekara, wadda saboda alkhairin da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka sani, sukan tafiyar da rayuwarsu gaba ɗaya akan bege da kuma alhini na Ramadan. Ma'ana daga lokacin da watan sallah na Shawwal ya kama, to daga sannan sun dinga addu'a na Allah ya karɓi ayyukan da suka yi a cikin Ramadan har zuwa kusan wata 6 na tsakiyar shekara. Daga nan kuma sai a koma Allahumma ballighna Ramadan, Allah ka isar da rayuwarmu zuwa ga Ramadan. Saboda me suke wannan addu'a, Allah kai rayuwarmu? Saboda abin da suka sani na alkhairan da yake ciki, kamar yadda ya tabbata cikin hadisin manzon Allah cewa goman farko goma ce ta rahama. Allah maɗaukakin sarki yana wa bayansa rahama a wannan kwana 10 na farko. Goma ta biyu ita kuma goma ce ta afuwa. Allah subhanahu wata'ala yana wa bayansa afuwa. Goman ƙarshe da Bahaushe ya mata suna goman ɗokin sallah, to shi abun Allah ba ta ɗokin sallah ba ce, a'a, ta ‘yanta bayan Allah ne daga wuta. Kullum kowane dare Allah subhanahu wata'ala yana ‘yanta aƙalla mutum 70,000, wadda a daren ƙarshe kuma sai a ‘yanta wannan 70,000 70,000 sau adadin wannan kwanakin. Su kaga wata ne da ake ‘yanto bayan Allah na wani adadi mai yawan gaske daga wuta zuwa aljanna saboda alkhairin da ke cikin wannan wata na Ramadan. To idan ku haka ne, Allah ya yi watan Ramadan ba don mu ci abinci ba, hasali ma ci da sha ɗin aka ainihin hana mu, don me? Don a sabar da mu, a horar da mu zama da yunwa, ko ta kaje ta zo. Don daga cikin hikimomin azumi malamai sun yi bayani akwai horar da mu jin yunwa ɗin ko ga ranar jihadi. Banda wannan akwai ɗanɗana mana irin yadda marashi yake ji, don in ba don azumi wallahi wani bawan Allah bai san me yunwa ba a rayuwarsa, bai san me kishirwa ba a rayuwarsa, don bai taɓa ji ba. Tunda idan mota ne, wani bawan Allah a motarsa akwai fridge, akwai ruwa a ciki. A motarsa yana da kula na kayan ciye-ciye da lashe-lashe, a ofis ɗinsa akwai, a gidansa akwai. So ta ina zai san wata aba yunwa? So abinci ma ji yana ci ne kawai don buƙata ba don yunwa ba, don dole sai an ci a rayu. To kaga idan wani ya zo yana ce a taimaka min saboda Allah, wallahi ko abinci ban ci ba yunwa nake ji, ba zai gane me wata yunwa kuma, so ba zai ji tausayinsa ba. To amma da aka hana shi ci, ya kai yana magar-magar, tahi da ƙyar, kallo da ƙyar, ran da wani ya ce mar yana jin yunwa zai tuna, eh lalle wannan abun a taimake shi ne don yunwa ba ta da daɗi. So kaga waɗannan su ne hikimomin azumin fa, a koyar da mu tsoron Allah, ƙaunar juna, ga abinci ga abin sha ga komai, amma ba za ka ci ba. To kaga sai ka koyi tsoron Allah ta wannan, ga kayan saɓo za ka iya aikata saɓon amma sai ka haƙura, saboda jiya ga abincinka na halal amma ka ƙi ci saboda tsoron Allah, to ina da ka ɗauna wani. Ga matarka ta halal ka ƙi mu'amala da ita saboda tsoron Allah, to ina da kuma matar da ba ta halal ba. Kaga min babu aula na ka ji tsoron Allah ka rabu da ita. Waɗannan su ne la'allakum tattaquna da Allah yake nufi, da haka za ku koyi taƙawa. To amma abin mamaki sai ka ga mutanenmu maimakon guzurin ayyukan ɗa'a da begen cewa an samu wata fursa, wata dama da za a ci riba, don in dai ɗan adam bai samu gafara a wannan wata na Ramadan ba, to sai a wannan watan. Idan ɗan adam bai zauna ya baje kolin hajarsa, buƙatunsa, damuwoyinsa a wajen Allah subhanahu wata'ala don a yaye mar ko don a bashi ba, to sai a yaushe? Ba shi da wani lokaci da ya fi wannan. To amma maimakon mu yi wannan ƙudurce-ƙudurcen, ai ina da matsala iri kaza, in Allah ya bari Allah dai kai mu Ramadan, ai za mu naci, za mu gaya wa Allah. Maimakon mu guzurin ayyuka na tausaya wa bayan Allah.
In ɗan auni gero na, 'yar masara, 'yar shinkafa da niyyar bayin Allah da za su kai azumi. Wallahi akwai wanda zai kai azumin abin da zai sha ruwa babu, sai ya bi majalisai ko masallatai inda ake ɗan fito da sabil ya samu ya sha. To iyalansa fa? To kaga idan zaka bashi gero 'yar kwano 2, 'yar kwano 5, su kullun duk sanda aka yi maganar a taimaka fi sabilillahi, kowa sai ya naɗe hannunsa, sai ya ɗauka waɗannan sai 'yan siyasa zaɓaɓɓu ko sai manyan attajirai alhazan unguwa. Bayan ni ma ina da abin da zan iya bayarwa, kai ma haka. Naira 100 ce, naira 200 ne, naira 2000 ne, kwanon gero ne, kwanon shinkafa ne. Duk irin wannan shi ya kamata mu guziri, domin wani wata da ake riɓanya lada, riɓanye kan riɓanye ya zo. Sayyida Aisha, Allah ƙara mata yarda, tana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ne mai kyauta, amma babu sanda ya fi yin kyauta fiye da watan Ramadan. Ina dalili? Saboda ba watan da ake riɓanya aikin lada fiye da watan Ramadan. Ba watan da ya kamata a tausaya wa bayan Allah fiye da watan Ramadan, su samu abin da za su jiƙa maƙoshinsu bayan sun gama wa Allah ibada ta neman kusanci. Shi yasa don a girmama mana yin kyauta da ba da taimako wa 'yan uwa musulmi, duk da girman ladan azumi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu amalu bani adam lahu illa sawm wa ana ajzi bihi. Kowanne irin aiki na ɗan adam nasa ne banda azumi. Azumi ne kawai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya faɗa cikin hadisul qudsi yake cewa wannan nawa ne, saboda me? Na hana shi ci, na hana shi sha, na hana shi sha'awa sha'aucensa, tunda hatta kalamai da wadda na sakin harshe na tohon rai bahaushe yake cewa ko a yi kakaci, a yi hira, a faɗi abin da aka ga dama, mai azumi an hana shi, ba iya ci da sha ba. Kuma mai son ya samu cikakken ladansa a gun Allah ɗin ya hannu. To yanzu Allah ya ce to ai Allah ya ce to duk na hana shi wannan, saboda haka ai ba wanda ya san ladan da za a ba wa wannan sai ni, da haka wa ana ajzi bi. Allah ce shine zai ba da lada da kansa, ba wani mala'ika da ya san yawan ladan azumin da zai rubuta ma. To don mu gane girman kyautatawa bayan Allah, to sai manzo Allah kuma ya ce to man aftara sa'iman, wadda duk ya ɗau wani abinci ko abin sha ya ba mai azumi ya buɗe baki da shi, to shi kuma za a ba shi lada irin na mai azumin. Wancan mai yawan da ba wadda ya san shi sai Allah. Wannan ku ya haɗa da koda dabino ka bashi, koda ruwa ka bashi, ballantana abincin da zai ci ya ƙoshe ci da iyalinsa. To kaga kenan babu abin da ya kai ladan ciyarwa, musamman a wannan wata na Ramadan. Kai ba ma a watan Ramadan ba, har a sauran lokuta ciyarwa tana da wata falala da mutane muke wasa da ita. Allah subhanahu wata'ala ya faɗa mana alhassanatu bi ashri amsalha. Duk inda kai aikin kirki za a riɓanya maka shi sau 10. Amma da ya zo maganar ciyarwa, allazina yunfiquna fi sabilillah, sai ce kamasali habbatin. To su kuma wanda suka ba da dukiyarsu, in an ce infaki, ka bani na ci abinci ne, a ka biya mun kuɗin makaranta ne, a kuɗin magani a asibiti ka biya mun, a kuɗi ne na gina masallaci, dukiyar dai da aka bayar ka cire ka bayar don taimako ba don ci da kanka ba. To yanzu Allah ya ce, Allah kai subhanahu wata'ala da kansa yake cewa to wannan kamasali habba, kamar ƙwaya ce da za ka shuka ta gero a gona. Mu duka manoma ne, so saboda Allah ya san ɗabi'ar ɗan adam da noma da san riba, sai aka fito mar da abin a fili yadda zai gane gwari-gwari. Kamar ka je ka shuka gero ne ƙwaya ɗaya, idan ya tsiro, in dai gonan nan akwai wadataccen taki kuma an mata noma yadda ya kamata, to za ka ga fa'an batat saba a sanabil, za ta yi zanganniya go bakwai, fi kulli sumbula mi'ati habba. Allah ce a kowace zanganniya kuma aƙalla a samu ƙwaya 100. So kaga za a ninka kenan aikin ladanka na naira 1 da ka bayar times 700. Kuma Allah ya ce yana ƙara wa wadda ya ga dama, saboda wallahu wasi'un alim. Ya ce saboda ni mai yalwar arziki ne, ba matalauci ba ne. So sai ba da sama da 700 ɗin ma.
To malam, Wannan
Idan ɗan adam ya kiyaye waɗannan, ya yi burace-burace, kuma Allah ya taimake shi ya aikata waɗannan, taimakawa bayan Allah, riko da sallah a cikin jam'i, ya kiyaye azkar, yawaita karanta Alkur'ani, waɗannan abubuwan da ake so kenan. To sai ya koma ɓangaren manhiyat, abubuwan da aka hana shi kuma. Kar ya tafi magana ci da sha, wannan dama kai tsaye muna hannuwa. Amma matsalar mu, muna daina ƙarya a wuraren hiranmu, muna daina cin naman mutane a majalisanmu na hira, a dasa hirar gidan wani, ai ya kasa ci da gidan ma, ai kaza, ai kaza, zaka ga ana aibanta mutum. To waɗannan abubuwan suna lalata ladan azumi, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mallan ya da qawlu zur wal amalu bihi falaysa lillahi hajatan fi an yada ta'amahu wa sharabahu. Duk wanda ba zai ainihin daina ƙarya ba, ya zo ya yaɗa labarin ƙarya, ko da a irin social media nan, kawai ka ga abu baka tantance da ingancinsa ba, kai ma ka tura. Ƙarya ce, ba sai ka furta da baka ba, ka rubuta ƙarya ce. Ko kuma yadda ake rubutu a ɓata mutuncin wani, musamman a siyasance ko a duk wani abu dai da kake so sai ka sauke darajar wani mutum, sai ka rage mara kima, ana kallonsa da mutunci, sai ka lalata mutuncinsa, ka faɗi wasu aibobi ka jingina masa. Su waɗannan su ne giba, wadda kuma giba tana lalata ladan mai azumi. Don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wuce wasu suna giba, ya ce wa haza ne aftara, ta waɗannan sun lalata azumin su, cin naman mutum. So kaga waɗannan kuma ba ma ƙidaya su a manyan zunubai da mai azumi yake jin ai ba wani abu ba ne. Za an zauna ma ba aiki, an tare a bishiya ko wani wuri dai mai sanyi, kowa dai inda mazauninsu. Amma maimakon karatu, maimakon salloli, maimakon zikirori, hira ake ta yi, hira kuma ta duniya, wadda a duniyar babu amfanin da za ta ma, a lahira kuma sai dai cutarwa, saboda maganganu ne irin wadda ba za su haifar ma da kowane irin alkhairi ba. So da haka wajibin mai azumi idan yana azumi to bakinsa ma ya azumi, a daina maganganu na batsa, a daina maganganu na wauta, a daina zage-zage, a daina ƙarerai, a daina cin naman mutane. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa fa in qatalahu ahadun, idan wani ya jaka da fada, irin maganganu na musayya mai yawa wadda za ta iya kaiwa ga ai fada, kar ka tanka mar, falyaqul inni sa'imun, ka tunatar da shi cewa ni azumi nake. So cewa ni azumi nake, sai ya ji a jikinsa, oh, mai azumi bai kamata ya wannan abun ba kenan. So kaga sai ya kame. To kaga ana son mai azumi bakinsa ya azumi, ba iya ci da sha kawai ake denawa ba, sai an daina dukkan abubuwan da suke ba na alkhairi ba ne. Wannan wajibi ne in mutum yana so ya samu cikakken lada na mai azumi, wadda Allah yake cewa inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab, wadda suka yi haƙurin daina ci da daina sha da barin sha'awoyinsu, suka yi haƙurin kamewa bakunansu daga faɗan abubuwan da ba masu alkhairi ba ne, shine haƙurin. Mafiya yawan malamai masu tafsiri sun ce as-sabiruna a nan ana nufin as-sa'imuna. So wadda suka yi irin wannan, Allah ce zan ba su ladan da ba zan irga ba. Shi yasa ba a ce mala'ika ya rubuta ba, tunda idan an ce ya rubuta to shi sai an bashi umarni cewa to kaza za ka rubuta mar, kaga an irga kenan. To tunda Allah ba zai irga ba, shi yasa ya ce ni ne zan ba da sakamakon. Shi ku kawai tilawa mai azumi zai yi. So Allah ka tila mana da yawa. To gaskiya akwai saƙo babba a wannan goma na ƙarshe, domin wasu kwanaki ne irin wadda babu irinsu a shekara, kuma da ni da mai sauraro babu wanda yake da garanti, ma'ana yake da tabbacin cewa zai je baɗi. So da haka idan dama ta riga ta zo maka, to ka riga ka ribace ta. Kuma sakaci ma ka ƙi yin abin da za a gafarta ma fa akwai haɗari. Domin wata rana manzon Allah, ya kamata mu faɗi wannan hadisin saboda masu sakaci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana hawa mumbari, kawai aka ji yana cewa amin, amin, amin har sau uku. Amma mu ɗau iya muhallin shahid ɗinmu, ɗaya daga cikin amin ɗin nan, bayan sahabbai sun tambaye shi me ya faru muka ji kana cewa amin. So ɗaya daga ciki yake cewa mala'ika Jibril ya zo yake gaya mini, yake roƙon Allah cewa wadda duk Allah ya riskar da shi watan Ramadan Alhalin yana lafiya, amma ya gaza yi wa Allah aikin da za a gafarta masa a waɗannan kwanuka na Ramadan, sakacinsa da rashin kiyayewa dokokin Allah, da rashin bin Allah sau da ƙafa, da rashin nisantar hane-hanen Allah, har ya sa bai cancanci wadda aka wa gafara ba a wannan watan. Mala'ika Jibril ya ce in an shigar da shi wuta, Allah ya daɗa turmuza hancinsa a wuta. Manzon Allah ya ce ni kuma na ce amin. Ma'ana tausayi irin na manzon Allah. Mala'ika Jibril ka san baya yin abu dan ƙashin kansa sai an aiko shi, shi ɗan aika ne, an masa kirari da cewa shi amintacce ne, so ba ra'ayin kansa ba ne. So kaga kamar Allah ne ma ya faɗa mana makomar wadda ya sakaci, ya banzatar da waɗannan kwanaki masu alfarma, ya ƙi kula da muhimmancinsu, ya ƙi kusantar Allah, ya ƙi nisantar ayyukan shaiɗanci har kwanakin suka ƙare. Manzon Allah ya nuna alamar cewa wannan mutumin fa ya gama asara, ɗan wuta ne, kuma a wutar ma kar a masa sassauci, kuma ya ce amin. So kaga wajibinmu mu zage damtse. Shi yasa Sayyida Aisha take ce mana, tunda yanzu mun zo magana goman ƙarshe za mu rufe da shi, take cewa idan goman ƙarshe ta shigo, manzon Allah shadda ma'izarahu, yana jan kwarjallansa, ma'ana yana jan ɗamara, yana tighten belt ɗinsa, mu faɗe ta a zamanance ko, ya ja belt ɗinsa, ya ƙara ɗamara, ya ja ƙafar wando, ya yi abin da Bahaushe yake cewa tsayuwar daka. Yana ƙara jajircewa duk da ibada irin ta manzon Allah, duk da kasancewarsa Ammar rahama, ya sani ya tabbata shi ɗan aljanna ne. To amma saboda girmama waɗannan kwanaki, saboda aljannarsa ta ƙara ƙawatuwa, ta ƙara ni'ima, ta ƙara girma, sai ya ƙara zage damtse da ibada. Ta ce yakan ƙaurace wa iyalansa, ya tare a masallaci, ya yi itikafi gaba ɗaya da daren da ranar gaba ɗaya ya ba wa Allah su. Duk wata mu'amala ta harkar duniya yanzu an yayi suspending, ya jingine ta, sai waɗannan kwanaki da Allah ya ware su don rahama da jin ƙan bayi sai sun wuce, saboda babu yasu. So da haka sai ya tada iyalansa, su ma ba zai bar su a baya ba. Kaga wajibi maza mu fito kuma mu tayar da iyalanmu, mu zo mu yi sallah cikin dare, sallar tahajjudi, saboda alkhairinta. Wanda zai iya a gida ya yi a gida, amma dai malamai sun nuna fifikon fitowa cikin jama'a saboda wannan karsashin zai in za ka iya tsayuwar minti 40, 30 kai kaɗai, wataƙila a cikin jama'ar, sai ka yi niyyar ka zauna, sai ka ga ga babanka, wani ya yi kakanka, sai ka ga can ga mata, ga ma yara. So za ka ɗan daɗa jin ƙwarin gwiwar ka tsaya. So a fito, amma wanda ba zai iya fitowar ba, ba wajibi ba ne ya yi a gida. In ba za ka iya sallah ba, ba iya sallah ba ne ake nema a tashi da daddare, ita ce dai tafi. Ka yi karatun Ƙur'ani, ka yi salatin Annabi, ka yi istighfari, kad dai waɗannan kwanuka 10 su zama na kai kana kwance kana bacci, saboda muhimmancin ƙarshen dare, 1 bisa 3 na dare na ƙarshe, ma'ana daga irin ƙarfe 1 zuwa fitowar asuba. Allah subhanahu wa ta'ala da kansa yake saukowa zuwa saman duniya, ya zo kusa da mu, mala'iku su sauko su ga bayin Allah wadda suka fito neman yardar Allah, suka fito neman yafiyar Allah, suka fito neman Allah ya gafarta musu kurakuransu daga zunubansu. Mala'iku su zama shaidu, shi kuma Allah yana shela, yana cewa man yas'alani fa utiya, waye zai roƙe ni in bashi? Kai kana bacci saboda sakarci. Man yad'uni fa astajiba la, waye zai roƙe ni buƙatarsa ta kuɗi ko mulki ko lafiya ko ‘ya'ya ko aure ko neman aiki ko sana'a, wa yake da buƙatar da zai roƙa in amsa masa? Amma fa kai kana bacci. Man yastaghfira li, waye yake neman gafara ta? Fa aghfira lahu, ni ko ma gafarta masa. Me kake nema? Me abin yana neman zo? Kana fama da babu, a taɓa ka ce wannan zamani abubuwa sun yi tsada, ka fito ka nemi sauƙi ma. A yi wa ƙasa addu'a, a yi wa kai addu'a, a yi wa ‘yan uwa addu'a, a yi wa al'ummar musulmi addu'a, uwa uba a wa shugabanninmu addu'a. Allah ya gyara halayensu, ya sa musu tsoron Allah, ya sa musu tausayin al'umma, ya sa musu son yin alkhairi. Da muna yin wannan abubuwan, wallahi ko fasiki ne ya zama shugaban, in muka haɗu muna addu'a, Allah ya gyara shi fiye da limamin garinsu. A hannun Allah abin yake. To amma ba ma yin addu'o'i, mun yi sakaci, sai bacci, Sai chatting a waya, sai kallon tashoshi wadda ba za su amfane ka da komi ba. So muna yin asara marar iyaka. So muna kiran 'yan uwa su kalli Allah yana son mu da rahama, don haka ya kawo mana watan Ramadan, ya sa rayuwar mu ta zo watan Ramadan. To mu duk abin da za mu ci moriyar wannan kwanuka ɗin. Muna roƙon Allah ya azurta mu da ayyukan da'a, kuma ya sa mu yi su cikin ikilasi, mu nufe shi da su kuma su zama karɓaɓɓu.